واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله، هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu yau 14 ne ko ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salam ya saka 2020. Sananniyar ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Malam ya zo ya jagorance mu, mun zo wannan anguwa ta Tudun Wada Buba Yero don gabatar da nasiha da kuma wa'azi a tsakanin al'umma. Malamai sun gabata da wa'azi, muna fatan Allah ya sanya albarka a cikin karantarwar da suka mana. Malam da ya jagorance mu da mataimakinsa da sauran shugabanni na gudanarwa da 'yan agaji da kwamitoci, dukanmu Allah ya ɗora mu akan daidai. Na san lokacin ba shi da yawa saboda na ga akwai malamai da yawa a wurin. Da fatan Allah ya ƙara wa wannan nasiha ko wa'azi albarka. To in na tsinci wani abu daga wa'azin wanda ya gabace ni, ya jawo hankalin matasa. Na tsammani har da iyayen matasa. Domin ita wannan rayuwa, babban abin da ake nema ko matashi ko ba matashi ba, cikawa da imani. Jagoran addinin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kullum cikin addu'o'insa da yake yi, yana neman tsari da wasu abubuwa da yawa. Daga cikinsu ya kuma maimaita abubuwa guda huɗu. A cikin addu'o'insa za ka je na cewa, "Ya Rab, a'udhu bika min fitnatil mahya." Ina neman tsari daga fitinar rayuwa. Abinda Malam Sani Jawo ya jawo hankalinmu, ai akwai fitinar rayuwa. A ce mutum yana kan addinin Musulunci, aƙida mai kyau, kwaɗayi ya ja shi zuwa ga ya zame, yana kan hanya tsotsar na addini ya koma shonda kuma ya faɗa gada, ai akwai matsala. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana neman tsari daga fitinan rayuwa. Sai malamai suka tambayi junansu, wai me ne fitinan rayuwa? Daga cikin amsar da suke bayarwa suka ce, kullu ma yashghuluka an ta'atillahi. Duk abin da zai shagaltar da kai ga barin bin Allah, Da kana mai tauhidi, tauhidi cikakke, sai ka dawo sako ka fara riya. Da kana bin sunna tsotsar, sai ka zamo ƙasa ƙasa, ka dawo kana shirka. Wannan mutum ya samu fitinar rayuwa. Kai hatta aikin alkhairi da kana yin sa biyar biyar, sai ya dawo huɗu, fitinar rayuwa ta matso kusa da kai. Domin ko mai risala ya ce al'imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mali al-khairi wa yanqusu bi naqsi al-a'mali al-khairi. Ashe fitinar rayuwa ne a ga kana kan tauhidi ka koma baya, kana kan sunna ka koma baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa a'udhu bika min fitnatil maut. Fitinar mutuwa, fitinar mutuwa ita ma matsala ce. Malamai aka tambaye su menene fitinar mutuwa, suka ce khatimatu su'i, mummunan cikawa. Mutum ranar bai taɓa a ranar mahaifinsa ba, sai kawai aka waye gari ya wanke shi da mari, kafin ya tuba ya mutu. Bai taɓa shan giya ba, ya kwalkwala ya ji test, kafin maye ya sake shi ya gane ya yi kuskure ya tuba ya mutu. Bai taɓa zina ba, ya yi zina, kafin ya fito ya wanka ya tuba ya mutu. Ya daga cikin alamar mummunan mutuwa. Saboda haka ashe kenan wanda yake kan sunnar Manzon Allah ana jawo hankalinsa. Ku duba da ƙungiyar nan kullum karantarwa ma karantarwa. Kaga yanzu Litinin da ana karatun nan, ina tsammani Gombe ta Kudu masu na can suna fama. Jiya kuma an je an yi cincirundo a gaban Sheikh Hamza Adam Abdulhamid a masallacin Juma'a da nawa aka je aka sha karatu. Shekaran jiya kuma a sabar kenan ko ana ina Kaltungo aka je abun yake banda kawai nasihohi da talimat wanda ƙungiyar nan take yi, ba dan komai ba, dan a jawo al'umma a ɗori a kan igiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka yana daga cikin alamar mutuwa mummuna sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin tsoron, yana neman tsari a wajen ubangijinsa, Allah ya kare shi daga mummunar mutuwa. Yace wa min fitnatil qabri, da fitnar kabari. Menene fitnar kabari? Malamai suka ce su'alul malakai, tambayar mala'iku guda biyu. Ko a ƙawa'idi in ka duba suka ce suna tambayar mutum ma rabbuka wa ma dinuka wa ma kaza wa ma kaza. Suka ce wa amma muslimul kamil, amma musulmi cikakke, wa ya tasarrafu, zai gaggawa alal ijaba ga barin ba da amsa. Na gaba da amsa, gaba da amsa, zai gaggawa zai ba da amsa daga an tambaye shi Allahu rabbi wa islamu dini da sauransu. Amma idan ya kai ƙarshe, ka san mutum idan zai shiga kabari, ka san kafarsa kan arewa take ko kansa kuma yana kudu, bayansa yana kallon yamma, gabansa yana kallon gabas, kunnensa na dama da hannun dama suna ƙasa, hannunsa na hagu da kunnensa na hagu suna sama. A lokacin da aka sa itace ana sa ganye, an fara tura ƙasa, manzon Allah ce za a dawo masa da ransa, yana jin motsin takalman masu binne shi. Kaga kunnensa na ƙasa yana jin jirin zuwan mala'iku, wanda in sun zo ba san bai san ya za yi ba. Nan ga muryar ɗansa ko muryar ƙaninsa ko muryar babbansa, kuma muryar ta fara nisa, za a juya a tafi. Dan dama manzo Allah ce abu uku suna raka mutum kabarinsa: maluhu, ya amru, amalu. To idan dai da maluhu da amruhu za su dawo, amaluhu kuma suna nan. Idan mutum bai yi abu mai kyau ba, malaman suka ce ai mala'iku ma za su fara ce masa dafanuka wa sarafu anka ma na fauka lahum mal. Sun binne ka, sun juya, sun baka baya, tara dukiya bai amfane ka ba. Ila dukiyar an tara ba ta hanyar halal ba, ila an tara ta hanyar halal ɗin ba a kashe ta hanyar halal ba.
Kila an tara ta halattar amma ba a taimaki addini ba, ba a taimaki ‘yan uwa ba, ga shi kuma mutuwa ta zo. To da mutu mala'ikun nan idan sun zo, in mutumin ƙwarai ne ya amsa tambayoyin nan, take za su ce nam nawmatal arus. Za su yi bayani mai kyau, har ma za su nuna masa showing tomorrow. Za a wasa a kabarinsa, zai fa yanzu zai yi duba ila maq'adihi, zuwa ga wurin zamansa, fil jannati, a cikin aljanna. Sai sa kullum dan aljanna a cikin kabari fatan sa a yi tashin alkiyama. Kullum so yake a yi tashin alkiyama. Saboda haka ƴan uwa musulmai, akwai buƙatar mu yi ƙoƙari waɗannan addu'o'in yadda manzon Allah yake neman tsari, to mu ma mu yi ƙoƙari mu nemi tsari din. A ƙarshe guda ɗaya ya ce wa min fitnatil ko wa min azabi jahannam, da kuma azabar jahannama. Wani mai littafi sunansa Zabura, da ya ɗauka yana kwatanta jahannama ya ce fiha sab'atu tabaqin al-akramu fiha sab'atu tabaq. Jahannama tana da rufi bakwai, haka ya faɗa. Wa fi kulli tabaqatin 70,000 darin minan nar. Yace kowane rufi ɗaya akwai gida 70,000 na wuta. Wa fi kulli darin 70,000 baitin minan nar. A kowane gida akwai ɗakuna 70,000 na wuta. Wa fi kulli baitin 70,000 bi'irin minan nar. A kowane ɗaki akwai rijiya 70,000 na wuta. Wa fi kulli bi'irin 70,000 tabutin minan nar. A kowace rijiya akwai akwati 70,000. Wa fi kulli tabutin minan nar 70,000 hayyatin minan nar. Akwai macijiya, macijiya 70,000, tulu kulli hayyatin 70,000 zira'i. Tsayin maciji ɗaya kamu 70,000. Wa fi batni kulli hayyatin bahrun min summil aswad. A cikin cikin macijin ba sai ya je ya nemo dafi ba, akwai kogi na jan dafi, ai na bakin dafi. A cikin wannan kogi na bakin dafi din akwai kunama 70,000, harin kowace kunama kamar rago. Je ka ɗauki littafin, za ka bayanin da ya fi haka. Yana hakaito maka abin da Allah ya tanada ga duk wanda bai tsaya akan tauhidi ba, da duk wanda bai tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallahi tanadin ba ƙarami ba ne. Kuma wannan wutar da kuke gani na duniya, ka inji da sauran wutar ɗakinka da sauran wutar murhunka da ko'ina, idan an tara 1 over 70 ƙarfin wutar lahira ne. Kuma lokacin da aka ɓantaro ta a cikin kashi 70 ɗin, wallahi hadisi ya ce sai da aka tsoma wannan kashin a teku ta sanyi tukunna aka fito da ita, aka ce gashi mu jarraba yi amfani da ita. Duk abin da aka ɗora mata ita soye shi. Sai da aka mai da ita wannan tekun, aka sake sanyaya ta tukunna, aka kawo ta, aka ɗora gyaɗa ta gasu, aka ɗora masara ya gasu, aka jona ita ya mana zafi, ya zama to daidai da yadda za ta mana amfani. Sai aka ce gashi an ba mu alfarma. Amma idan kun kalle ta, kun kalle ta, to ko azantu akwai kashi 67, akwai kashi 69 za a haɗa ta da wannan a azabtar da duk wanda bai tauhidi ba. Za ka wallahi tauhidi wajibi ne. Malaman da suke jawo hankalin akan tauhidi, ba abin da ya rage tsakanin da su sai dai fatan alkhairi da yin addu'a Allah ya rufa musu asiri duniya da lahira. Kamar Allah wajen takaitaccen da ta kamata Allah ya sanya masa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga matakai daban-daban.